To fa wata sabuwa yanzu yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ba Ummi Nuhu wata dalleliyar mota mai ƙirar GLK da kuma ginannen gida na zamani. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai aka yi hira da wata tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Ummi Nuhu, wadda kuma ta kwashe aƙalla shekaru 20 da wani abu tana harkar fim. To amma kuma daga baya sai ta daina fitowa cikin harkar fina-finan Hausa, inda ta ce ma baccin an daina sata a fina-finai, yanzu haka ma ba ta da lafiya. Kuma duk wanda ya ga wannan yarinya dole ya tausaya mata. Kuma ita wannan budurwa lalle ta yi zamani ne da su Ali Nuhu, su Mansura Isa, su Adam A. Zango, su Ahmad S. Nuhu. To lalle ta daɗe a wannan masana'antar Kannywood. To amma ita abin da za ku lura da yawa shine, ko da wani lokaci, musamman harkar social media, lalle ana yi da wanda yake tashe. Da zaran ka gama tashe sai ka ga kuma an juya ma baya, sai a yi kamar babu kai. Ka duba ka gani dai yanzu Maryam Labari Na ita ce take yayi, har ma take ƙarin cewar lalle ita ba za ta yi ma miji girki ba ko da ta aure shi, sannan kuma ba za ta yi mishi wanke-wanke ba. Haka Maryam Labari Na ta zo tana faɗa. To yanzu idan ta kuskura, watan wata rana rayuwa za ta iya mata juyi kamar yadda ta yi ma Ummi Nuhun nan, wanda wata rana wanda take ganin cewar ma ta fi ƙarfin shi, a ƙarshe zai zuwa ya fi ƙarfin ka. Ita dama shi yasa ake ba wannan yan fim shawara, lokacin da kika fito kina tashi kina yayi, masoya kina suna fitowa suna cewa za su aure ki, to lallai ki ƙoƙari ki rufa ma kanki asiri, ki aure a wannan lokaci. Ko da wani abu ya biyo baya na lalurar rayuwa, kina dai gidan mijinki, wannan abu ya same ki, sannan kuma abin zai zo miki da sauƙi. Ko da miji ya tsane ki, to lallai su ƴaƴan da kika haifa ba su tsane ki ba. Kuma watan wata rana, ko da suna ƙanana ne yanzu, in sun taso fa za su iya tallafa miki. Amma idan kika ce yau kina wannan rayuwa ta jin daɗi, wannan ɗan iska ya zo fige ki ku je can, wancan ya zo fige ki ku je can, dan fa a yanzu kina ƙurice ki ne ake miki wannan soyayya, ake son ki kamar yadda ake son ƙwai. Da zaran fa aka ce yau kin fara kwana biyu, to kowa fa zai juya miki baya. Jaruma da ta fito tana yayi, lalle ita za a dinga ɗaukowa ana sa a wannan fina-finai, sannan kuma ita masu kuɗi za su ci gaba da nema. Abin da zai baka mamaki shine yanzu sai ka shigo harka masana'antar Kano ka shekara 20, idan ka sake ba wani abu kake ƙirƙira naka na kanka ba, a'a kawai za a sa ka a fim ne a biya ka, to wallahi sai ka ga ka shekara 20 wannan gida da mota da Saudiya da ake zuwa sai ka ga kai ya gagare ka. Amma wannan 'yan matan fim da kake gani, sai ka ga mace an fara sata wata fim ɗaya kawai za sata, sai ga te ƙaurin suna, sai ga take yanke ta samu mota, ta samu gida, ta samu manyan kuɗaɗe wanda za ta je ta kama sana'a. To amma da yake da dama ana zargin cewa lalle duk masu ɗaukar wannan kuɗi suna ba 'yan matan fim, to lalle ba dan Allah suke ba su ba, suna iskance iskance da su ne. Inda ake ganin a'a wasu dan Allah ne suke ba su kuma masoyansu ne, ba sai sun yi wani iskanci da su ba. Tunda an ce a rayuwa ita dama ba a taruwa a zama ɗaya, abin da wani ya ɗauka ba daidai ba za a ga wani shi ya ɗauka daidai, abin da wani ya yi ya samu nasara sai ka ga wani idan ya yi ba zai taɓa samun nasara ba. Dama kuma haka rayuwar duniya take. To amma kuma idan har 'yan mata da ake zargin cewa ana iskanci da su ne ake ɗaukar motoci ake ba su, musamman ƙila GLK, tunda kowa ya gani abin da ya faru a shekarun baya. Ku duba ku ga sama M Inuwa yadda ake ba su manyan motoci irin GLK ɗin nan, sannan kuma da kuma jaruman TikTok, kowa ya ga lalle irin manyan manyan motocin da suke hawa, musamman Rahama Sa'idu. Domin ita Rahama Sa'idu kowa san lokacin da ta buɗe shafin TikTok ta fito ne tana iskancin ta kala kala. Daga nan makarantar da take karatu bata ma kammala ba, aka fitar da sanarwar cewa lalle an kore ta. A wannan lokaci ta fito tana yin kuka a kafafen sada zumunta, ta ba mutane matuƙar tausayi. To amma yanzu ga Rahama Sa'idu ta fito ta ce ba malamin da ke koya mata karatu ba, ta ce ko babban malami ne na ƙasar nan tamu Najeriya yanzu za ta iya ɗaukar shi aiki duk wata da dinga biyan shi 'yan saralan da gwamnati take biyan shi, lalle ita ma za ta iya biya. To kun ga yanzu Rahama Sa'idu ta riga ta zama gaska. Ita dama haka rayuwar duniya take. Kuma ko da wani lokaci kun san mutanen mu suna da hasada, domin shafin nan na TikTok ba Rahama Sa'idu kaɗai ne take fitowa ta rere ba, kuma in 'yan boko ne akwai wadda ma ta yi digiri ko wadda ta yi master ma tana fitowa a shafin TikTok ta yi raye-raye. To amma wani lokaci sai ka ga akwai hasada a cikin abu, domin ita wannan abu da Rahama Sa'idu take yi, idan da a ce su malamanta sun fahimci cewar abu ne mara kyau, kaga ya kamata su kira ta ne su yi mata nasiha cewar lalle ta daina irin wannan abubuwa ta gyara rayuwanta. Amma maimakon ta yi mata haka sai ba su yi mata haka ba, sai suka kore ta a wannan makaranta domin dai asirinta ya tono.
Jama'a su yi mata dariya. To kuma ina duk wanda Allah ya riga ya rufa masa asiri, kai ko da ka so ka tona masa asiri, lalle asirin shi ba zai tonu ba, kuma babu yadda za ka yi da shi, dole ka bar shi sai ta Allah ta yi. To kun ga Rahama Sa'idu, lalle Allah ne ya batta da kanshi, gashi nan kuma har yanzu tana walwalawa, tana jin daɗin ta, kuma tana abin da ta ga dama. Sai dai ko da wani lokaci su wayannan jaruman tattar ana ba su shawara da jaruman fim, lalle lokacin da dama suke son su, suke mararin su, to lalle su yi ƙoƙari su aure a wannan lokaci, domin shi lokaci lalle wuce ake, in ba ma mutuwa to lalle kowa sa akwai tsufa, balantana duka biyun nan suna iya riskan mutum inda ya daɗe a duniya ya tsufan, kuma a ƙarshe dole a waye gari lalle a ce ya faɗi ya mutu. Amma za ka ga da dama su kansu jaruman tattar ɗin nan wani lokaci irin abubuwan da suke a kafafansu na sada zumunta za ka ga kwata-kwata ba abu ne wanda ya dace ba. Wasu za ka ga na farko ma ko da sun riga ma sun tsufa ba su aure ba, abin da suke kasancewa da shi shine tallace-tallacen maganin mata, in kika sha wannan kaza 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 kaza. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana Ayatullahi Tage Google President. So daga jiya zuwa yau akwai interview din da Hadiza Gabon ta yi a talk show ɗinta da ta yi tare da tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu. To ba wani abu zan faɗa ba dai, dan abin da zan faɗa dai ƙarin haske ne. Yadda na ga abin yana ta yawo, mutane da yawa abin yana zama musu izina, suna kuma kafa reference da abin da suka gani da kuma wanda suka ji daga bakinta. To ni dan jan hankalin da zan yi kaɗan ne ba da yawa ba, shine kar ya zama mana jan hankali irin wanda da yawan mutane mutuwa take musu, wanda kawai da an yi mutuwa, an yi uku, an yi bakwai, an yi 40, shikenan abin ya zama labari ya wuce. Wato wannan abin ko mu sani ko kar mu sani, tabbataccen abu ne da yake faruwa a cikin rayuwar kowanne mutum, walau mace walau namiji. Duk duniya ba wanda ya kai ka sanin kanka, ba wanda ya fi ka san kanka, ba kuma wanda ya san yadda kake kamar kai kanka. Kai ne ya kamata kai wa rayuwarka adalci don ganin cewar komai naka ya tafi akan tafarkin da ya dace. A yi duba sosai da tsanaki. Sannan muna ƙara jan hankalin mutane sosai wajen samun dama. Mutum ya samu dama, ka ce dole sai ka burge wasu mutane waɗanda ba ma kamar a ce jarumi ko mawaki ko na abu da za a ce wannan masoyinsa ba ne zai abin da yake burge su. A kawai ka wari wasu abokanai ko wasu alƙarya ko wasu mutane waɗanda watakila su kansu ma ba su gama sanin kansu ba kuma ba su burge kan nasu ba, ka ce sai ka burge su. Don haka akwai abu guda uku da na fahimta wanda ya kamata kowa ya mai da hankalinsa a kai, shine a yayin samun dama ka fahimci a ina ka same ta, a lokacin da ka same ta ka san ka gina mu'amalolinka masu kyau da mutane ta yadda za ka samu jin kai na al'umma a lokacin da ka rasa wannan damar. Abu na uku kuma, ka ji tsoron Allah akan dukkan wani mataki ko wani hali da ka tsinci kanka a rayuwa. So hakan zai taimaka maka sosai wajen ganin rayuwarka ta ɗau seti, ta kalli abin da ya kamata. Amma dai lallai lallai abin dubawa ne sosai mai girma a cikin rayuwar Ummi Nuhu. Addu'ar da za mu yi mata shine Ubangiji Allah ya sa ƙarshen ta yafi farkon ta kyau, Allah kuma ya kawo mata ɗaukin gaggawa saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mata mafita ta alkhairi wacce tafi wadda take nema. Allah ya amshi addu'ar ta fiye da roƙonta. Mu ma Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya bar mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ƙarshen mu yafi farkon mu kyau, amin. Nagode, na ku Ayatul Lahi.
Na ya kamata a sani tsari ne muke kai a Najeriya na demokradiyya, wanda tsari ne da ya ginu akan yanci. Shi yasa a tsarin demokradiyya akwai jam'iyya mai mulki, akwai kuma 'yan adawa, domin idan babu waɗannan guda biyun to babu demokradiyya. Don haka dole ne akwai masu suka, akwai masu yabo. Sannan da mai suka da mai yabo duka bai kamata a takura musu ba. Idan har ba za a takura wa masu yabo ba, baka taba ji an kama mutum an ce yabon da yayi yayi yawa ba, akwai ƙarya, akwai ƙirƙira a ciki ba. Amma kuma kullum zaka ga mai suka shi ake kamawa, shi ake musgunawa, sannan a laɓe da addini, sannan da al'ada a cutar da shi. Sunana Isa Sanusi, ni ne daraktan Amnesty International a Najeriya.
To wani ƙarin haske za ka yi mana game da yarinyar nan Fatima Sa'idu wadda kuka fitar da sanarwar cewa hukumomin Najeriya sun kama ta har kuke nema da a sake ta?
To yau da safe mun samu labari cewa ita Fatima Sa'idu an kama ta, 'yan sanda a Sabon Garin Zaria sun tsare ta saboda wani bidiyo da ta yi inda ta yi bayani akan wasu abubuwa da suka faru a lokacin marigayi Muhammadu Buhari a shekara ta 2015.
Irin wannan kame a koda yaushe aka yi shi muna fitowa mu yi magana, mu nuna akan cewa bai kamata a kama mutum saboda kawai ya bayyana ra'ayi ba. Idan mutum ya saba doka, akwai abin wanda doka ta tanada, za a iya kai shi kotu a tuhume shi da wani laifi. To amma bayyana ra'ayi bai taba zama wani laifi ba. Kamata ya yi mutane idan suna da yabo a bar su su yi, idan suna da suka a bar su su yi ba tare da an kama su ko an musguna musu ba. Domin abin da demokradiyya da dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada kenan, gwanin wani ƙasashen wani ne. Don haka bai kamata a cewa mutane mutum kawai don ya yi wata magana wadda bata yi wa wasu daɗi ba sai a kama shi a rufe shi. Muna ganin wannan ya saba doka kuma bai dace ba.
Takamaimai menene ake zargin ta yi da kamar yasa aka kama ta?
To abubuwan dai da muka sani shine kamun nata yana da alaka da bidiyo da ta yi dangane da kashe-kashen da aka yi a Zaria, sojoji suka yi a shekara ta 2015 tsakanin ranar 12 zuwa 14 ga watan Disamba, a lokacin da wayan ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, waɗanda aka fi sani da 'yan Shi'a, aka yi musu kisan kiyashi. To ta yi magana akan abin da ya faru a wancan lokacin, kuma kamun da aka mata yana da alaka da wannan. Kuma ba mu san dai meye manufar kama ta ɗin ba, shin ana so a kai ta kotu ne ko kuma menene? To amma dai cikin ikon Allah hukumomi sun yi abin da ya dace domin an sake ta. Sannan muna fata an sake ta maganar ta mutu kenan, ba wai a ƙara kiranta kuma a ce ta zo ta yi wani bayani ko ta ba da bahasi ba, domin ba yadda za a yi a ce an hana mutane bayyana ra'ayinsu. Idan har mai yabo ba za a kwaɓe shi ba a ce ya wuce ka'ida, haka shi ma mai suka ba yadda za a yi a ce ya wuce ka'ida, domin kowa ra'ayinsa yake faɗa, kuma kowa yana da yadda yake kallon matsala, kuma mutum yana da yanci ya faɗi abin da ya shafe shi da yadda ya shafe shi ba tare da an musguna masa ba.
Wasu za su iya cewa me yasa kuke ba da kariya ga irin waɗannan mutane waɗanda ke maganganu da suka saba wa al'adu da kuma addinan mutanen, musamman ma yankin arewacin Najeriya?
To, ni dai na kalli bidiyon da ta yi gaskiya, sannan kuma ba ma ita ba, duka mutanen da a baya aka hana su faɗin albarkacin bakinsu ko kuma aka gallaza musu saboda bayyana albarkacin bakinsu, ban yi tsammanin daidai ne a ce wai sun saba wa addini ko kuma al'ada ba. Al'adar ƙasar Hausa, ko kuma in ce al'adar mutanenmu na arewa da aka sani, al'ada ce da bata yadda da zalunci ba, bata yadda da rashin mutunci ba, bata yadda da mutum a cutar da shi yayi shiru ba. Sannan addinin Musulunci ba inda aka ce idan an cutar da kai kar ka yi bayani. Sannan kuma addinin Musulunci bai yadda da zalunci ba, bai yadda da kisan kiyashi ba, bai yadda da ɗaukar rai ba tare da shari'a ba. Saboda haka babu ta yadda za a yi wani ya ce wai abubuwa da ake faɗa sun saba wa al'ada. Sannan ya kamata a sani tsari ne muke kai a Najeriya na demokradiyya, wanda tsari ne da ya ginu akan yanci. Shi yasa a tsarin demokradiyya akwai jam'iyya mai mulki, akwai kuma 'yan adawa, domin idan babu waɗannan guda biyun to babu demokradiyya. Don haka dole ne akwai masu suka, akwai masu yabo. Sannan da mai suka da mai yabo duka bai kamata a takura musu ba. Idan har ba za a takura wa masu yabo ba, baka taba ji an kama mutum an ce yabon da yayi yayi yawa ba, akwai ƙarya, akwai ƙirƙira a ciki ba. Amma kuma kullum zaka ga mai suka shi ake kamawa, shi ake musgunawa, sannan a laɓe da addini, sannan da al'ada a cutar da shi. To wannan kwata-kwata bai dace ba, kuma ba tsari ne da ya dace da irin manufofi da ake da su na al'umma masu yanci ba, domin yanzu ba a bauta, sannan kuma yanzu babu wanda ya mallaki wani da zai hana shi faɗa abin da ya yi niyyar faɗa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.